بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu na halaka na 18 a cikin littafin Al-Ihya Ulumuddin na Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. A cikin wannan halakan Imam Al-Ghazali yana magana akan me yasa mutane suke ikbali akan ilmoma na jayayya, suke barin farillan ainihin su. Wata an ce ilmoma na jayayya kamar zurfafawa cikin fiqhu da kawo hujjoji ko matsalolin aqida da sabanin malamai ko matsaloli dai khilafiyat na malamai, a yi ta jayayya tsakanin malamai da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Kamar yadda muka sani, ba ɓoyayyen abu bane, da yawa daga malaman zamanin nan ko almajiran ilimi a zamaninmu galiban suna shagala da ilmoman kafa hujja, hujja na kaza, ina hujjan ka, kawo hujja, hujjojinmu kaza, ya za a ƙure abokin hamayya, fiye da yadda su shagala da farillan ainihinsu, suke shagala da ibadansu su kansu, suke shagala da gyaran zuciyansu da yadda za su ƙara kusanta da Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam al-Ghazali ya ce wannan yana daga cikin manya-manyan cututtukan da ke damun al'umma a zamaninmu. Da yawa suna kafa, za su iya kafa hujja, watan shi a zamaninsa galiban mutane suna wannan saboda samun kusanci da sarakuna da sauransu, abubuwan da sarakuna suke so suke sha'awa, sai malamai masu neman ilimi gaba ɗaya sai su koma shagala da wannan abubuwan don su sami hazuwa, su sami makam, su sami makana a wajen masu sarauta. Ya faɗi cewa zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ilimi kamar yadda muka sani, jagorori a su suke yin fatwa, su suke ilmantar da al'umma, kamar yadda muka sani a hadisi, la yaqusu ko la yufti fil nasi illa amirun aw ma'murun aw mura'in. To haka ana nan ana tafiya har aka zo zamanin Banu Umayya, sarakuna ya zama ana samun sarakuna wanda suke da raunin ilimi. Dalilin haka suna son su kusanto da malamai kusa da su don su riƙa taimakon su a cikin abubuwan da suke yi. Wannan yasa malamai duk abin da suka ga sarakuna suna sha'awa sai su dinga zurfafa karatu a ciki da bincike, wanda suke sha'awan kusantan sarakuna kenan a cikin waɗannan malamai ɗin. Har an taɓa samun wani lokaci an sami Sufyanu Thauri, Allah ya ƙara masa yarda, watan cikin zamanin Banu Abbas kenan, ya wani lokaci an same shi a gida yana cikin ham, yana cikin damuwa da baƙin ciki. Aka ce masa, menene yake damunka? Ya ce, wallahi abin da yake damuna shine mutane suna zuwa wajenmu su nemi ilimi wanda ya kamata ya zama dalilin neman lahiransu, dalilin neman kusancinsu da Allah subhanahu wataala, dalilin gyara lahiransu da tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, amma abin baƙin ciki sai ya zama suna amfani da wannan ilimin da suke zuwa su ɗauka a wajenmu don samun kusanci a wajen sarakuna da masu mukami, don su sami mukamin duniya, ba dan su gyara zukatansu su sami kusanci da Allah subhanahu wataala ba. Al-Imam al-Ghazali ya ce da yawa daga mutane za su iya cewa ai tun da dai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance haka, su ma suna irin wannan karantarwa, dan haka suna irin wannan karatun, kuma akwai muraja'at da yawa da suka faru tsakanin sahabbai, dan haka mu ma babu laifi mu ma mu zama muna muraja'at irin wannan, dan mu ma mu amfani junanmu, mu amfanar da al'umman mu. Al-Imam al-Ghazali ya ce to wannan zai iya zama haka, amma da sharuɗa guda takwas. Sharaɗi na farko ya ce dole mutumin da zai shagala da irin waɗannan muraja'at ɗin da jayayya da tattaunawa na ilimi, kuma idan aka ce tattaunawa na ilimi, kar ka ɗauka sai an kafa maka benci kai da wani malami kun fito, ka zauna, ya zauna, ya faɗa, ka faɗa. A'a, duk lokacin da wani zai faɗa, kai kuma ka yi ƙoƙarin faɗin hujjanka da ra'ayinka saɓanin fahimtansa, ko da nisan ku ya kai mil 1000, har yanzu yana nan a cikin muraja'a, yana nan a cikin mujadala, yana nan kuma ɗauke da wannan ƙa'idojin na mujadala wanda al-Imam Ghazali yake magana a kai. Kuma dole ne almajiran ilimi su ga sun kuɓuta daga irin waɗannan abubuwan a lokacin da suke ilmantar da al'umma. Al-Imam Ghazali ya ce na farko mutum ya zama ya shagala da kansa. Ya shagala da kansa, ma'ana ya kyautata farillan ainihinsa, ya kyautata abin da zai gyara tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya yi ƙoƙarin gyara abin ayyukan wasu ko kawo ya ilmantar da wasu ko shiryantar da wasu. Ya ce mutumin da zai bar farillan ainihinsa, watan an ce farillan ainihi, gyara alakansa da Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkake zuciyansa da yanda zai zama ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayyukansa, kuma ya san hukunce-hukuncen Allah cikin dukkan abin da yake wajibi a kansa.
Da kuma yanda zai yi a da'in wannan hukuncin na Allah subhanahu wataala tare da kyautata fuskantar Allah a ciki. Idan ya zama mutum bai wannan ba, ya shagala da irin waɗancan jayayya ɗin da saɓani da kafa hujjoji da sauransu, to ya ce kwatankwacinsa mutumin da baya sallah ne, sai ya zo ya ce yana son ya ɗinka ma mutanen da ke sallah tsirara tufafi, saboda suna sallah tsirara ba su da tufafi, kuma ya san sallah ba tufafi haramun ne, sallah ba ta yi ba, ɓatacciya ce, don haka yake so ya ɗinka musu tufafi. To kaga kai da kana cikin matsalolinka na riya, na son girman kai, na son shuhura, na hassada, na bakin ciki, na kila ma damfara, Allah Ubangiji ya kare mu, da dukkan dai sufofi munana wanda ya kamata ka shagala da kanka, ka gyara zuciyanka, ka kyautata fuskantar Allah subhanahu wataala, kuma kana maganan wai gyara wasu. To kaga wannan yana nuna ƙarancin wato hankali da ƙarancin basira ga mutumin da ya aikata wannan. Al-Imam al-Ghazali ya ce abu na biyu shine ya zama babu wani fardu kifaya wanda ya fi wannan muhimmanci. Wato wannan fardu kifaya ne ilmantar da mutane da nuna masu gaskiya da sauransu. To amma idan ya zama da wani fardu kifaya din, ko da ko wannan fardu kifaya likitanci ne, akwai ƙarancin likitoci a garin nan, muna buƙatan likitoci. To maimakon ka shagala da karatun karantar da mutane hujjojin ilimi da sauransu, to gara ma ka je ban ka kyautata farlan ainihin ka, ka je ka karanci likitanci dan ka zama likita, ka toshe wa al'umma wannan kafan. Domin likita idan ya yi likitancinsa don Allah, ba don neman duniya ba, don ya hidimta wa Allah subhanahu wataala, ya hidimta wa bayan Allah, ya kyautata lahiransa, ba ya da bambanci da malamin fiqhu da ya karanta fiqhu domin ya ilmantar da al'umma, ya amfane su, ya ganar da su abin da za su kusanci Allah subhanahu wataala da shi. Babu shakka ilimin fiqhu, mun faɗi a baya, ya fi ilimin likitanci a kan kansa, amma kowane ilimi, tun da dukan su furudul kifaya ne, ana buƙatan sa ne a cikin al'umma gwargwadon buƙatan al'umma da wannan abin. Idan al'umma ta fi buƙatan likitoci, to a koma a karanta fiqhu, a karanta likitanci, ya fi karɓuwa wajen Allah, ya fi muhimmanci akan a koma ana karanta fiqhun da kila ake da wadatattun ma'abutansa. Haka kuma za ka yi muƙarana a cikin kowane fanni na ilimi, ba wai fiqhu da likitanci kaɗai ba. Sannan abu na uku ya ce dole ne wanda zai yi wannan ya zama wanda zai yi duka ko jayayya ko ya kafa hujja ko ya ba da dalilan yin abin da duk yake yi, to ya zama ya kai makamin ijtihadi. Al-ijtihad fi shar, ya zama zai iya ciran hukunce-hukunce a na matsaloli daga littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba taklidin imamin sa yake yi ba. Domin idan ya zama taklidin imamin sa yake yi, ba a zaton za a isa zuwa ga wata natija. Karshen abin da za a isa zuwa gare shi shine idan an makure shi ya ce, a to ai kila Imam ɗina yana da wata hujja wacce ya dogara da ita wanda ni da kai ba mu santa ba, da tun da dai muka ga shi yayi, to akwai abin da ya dogara da shi, dan haka yake wannan abin, dan haka za mu ci gaba da yi. To kaga irin wannan ba magana da irinsa, ba abokin da za a iya hiwar, kuma shi kan shi ya kamata ya shagala da kansa maimakon shagala da irin wannan jayayyan wanda ba za ta kai zuwa ga kowace irin natija ba. Wannan kuma Imam ɗin a cikin kowane abu, Imam a cikin shar ko Imam a cikin gyaran zuciya ko Imam a kowane fanni, wajibi ne mutum ya zama ya tabbatar ya kai makamin ijtihadi a cikin wannan fannin nasa kafin ya tsaya ya shagala da jayayya da wasu a cikin wannan abin. Abu na huɗu ya ce kada ya yi jayayya sai a matsalan da take ta riga ta faru ko tana gab da faruwa. Kada ka je ka tsaya kana ta jayayya cikin irin abubuwan al'RITU ɗin nan, inda kaza zai faru to yaya kaza za mu ce, inda kaza zai faru kaza za mu ce. A'a, ka kyala wannan. In har ma ya kama dole za a munakasha ta ilimi, to a yi a cikin abubuwan da suka riga suka faru wanda al'umma ke bukatan su a yanzu halin da ake ciki, ko abin da suke shirin faruwa, al'umma na bukatan hukuncin wannan abin da yake gab da faruwa a la mahala. Sannan abu na biyar ya ce dole ne ya zama in ma za a yi wannan hiwar ɗin, to yinta a halwa, yinta cikin sirri, ba wanda ya sani, daga shi sai abokin tattaunawa, su tattauna su isa zuwa ga matsayi, alabashi a ji hujjan daga bakin abokin tattaunawan nasa, ya zama wannan ya fi soyuwa a ransa akan tattaunawa a bayyane. Watan kullum ya zama ya ɓoye, ya zama daga shi sai wannan, saboda shi ya fi dacewa da ikhlasi, shi ya fi dacewa da nufan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Amma ya zama mutum kullum ƙoƙari yake yi, ya za a yi duniya ta sani cewa na fi wani karatu, ko ya za a yi duniya ta sani cewa na ƙurawa ne, ko ya za a yi duniya. Kuma yawanci galiban mutane suna irin wannan don su sami ɗaukaka, a su yi ɓatanci ga ma'abuta ɗaukaka. To wannan Malamai, al-Imam al-Ghazali ya ce idan mutum ya zama haka, to bai ya dace ya shagala da kansa ya gyara wannan cutar nasa maimakon ya mai da hankali wajen jayayya ko ƙoƙarin kafa hujja ga wasu. Sannan abu na gaba, mutum ya ɗauka cewa wannan abokin hiwar ɗin nasa ɗan uwansa ne cikin bincike, cikin neman gaskiya, abokin taya shi bincike da isa zuwa gaskiya ne, ba abokin jayayya ba ne. Don haka ya mu'amala da shi da girmama wanda ta dace da abokin bincike zuwa ga gaskiya, ba ya zama a'a yana jayayya da shi a matsayin abokin gaba ko a matsayin abokin fada ko wanda ake ƙoƙarin a ƙure ba. Idan ko ya zama haka, to zai zama inda gaskiyan za ta ƙulla a bakin wannan abokin hiwar ɗin nasa, yana shirye ya sauka ya karɓi abin da abokin hiwar ɗinsa ya faɗa da zuciya rahib. Irin abin da al'imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, muka faɗi a baya, yana faɗi baya shiga cikin hiwar da wani abokin hiwar ko jayayya da wani face ya ma fi son gaskiyan ta fito a bakin abokin hiwar ɗin nasa, saboda ya san cewa shi kunninsa in ta ji gaskiyan daga abokin hiwar ɗinsa za ta yarda, amma yana tsoron ya ta fito daga bakinsa, abokin hiwar ɗinsa inad da girman kai ya hana shi ya karɓi wannan gaskiyan da ta fito daga bakinsa. A hujja na ga dalili na gaba, al-Imam Abu Hani al-Imam al-Ghazali ya ce kada ya zama zai hana wanda suke biyayya gare shi, mabiyansa wanda suke karkashinsa, kada ya zama zai takura su ya hana su inda za su ce sun ga gaskiya a bakin wancan, suna son su bi gaskiyan da wancan yake kai, to kada ya zama ya hana su sauka su koma ra'ayin wancan idan suka sami hujja a cikin ra'ayin abokin maganansa. Sannan kuma abu na ƙarshe ya ce kada ya jayayya sai da wanda ya tabbatar ya fi shi ilimi, ya tabbatar da iliminsa. Saboda haka in har zai yi tattauna, to ya tattauna da wanda yake da yaƙinin cewa wannan ya fi ni a karatu, saboda haka ina fatan zan amfana da karatunsa, ba wanda yake jin cewa shi ya fi shi ba, saboda haka yana ƙoƙarin ya je ya kafa masa hujja, ya ƙure shi, ya nuna ma duniya jahilcinsa ko makamantan wannan. To in dai ya zama ɗayan irin waɗannan ne, mutum bai kamata ya zama ya shiga cikin kowace irin jayayya ba. Bayan na al-Imam Ghazali ya kawo wasu abubuwan da ke ganin su ne cututtukan munazara, wato cututtukan da ke tattare da jayayya da kafa hujja da ƙoƙarin gardama da makamantan wannan. Na farko ya ce cutansu na farko shine hassada. Suna da sanya hassada a zuciya, mutum ya zama baya son ya ji magana mai kyau, baya son ya ji daidai daga bakin abokin husumansa, kullum yana ƙoƙarin ya ga abokin husumansa a ƙasa, shi a sama, wal iyazu billahi. Abu na biyu ya ce at-takabbur wa tarafu, wato yana sa girman kai da jiji da kai da jin yafi. Inda za a zo jayayya sai a ce abokin maganarsa ne zai fara magana, ko zai ga wannan abokin maganar nasa ya fi tara mabiya ko makamantan wannan, sai ya zama ran shi baya so. To irin wannan girman kan yana daga cikin cututtukan da ya kamata mutum ya shagala da cutan kansa ya gyara, maimakon ya je ya shagala da jayayya da wasu. Sannan abu na uku, giba, giba, yi da mutane da tajassus ɗin halin da suke ciki, bincike, bibiyan halinsu, wanda yake kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, yanzu wannan ciwon na giba mutane sun mai da shi wani abu mai sauƙi, musamman idan ya zama akan hasu ne. Suna ganin cewa idan su suna ɓarayin aƙida kaza, to naman ɗan ɗaya aƙidan kaman halattaccen nama ne gare su, su ci yanda suke so. Idan mutum yana ɓarayin aƙidan misali a ɗariƙa, shikenan yana ganin naman ɗan izala baya cikin naman da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyuhibbu an ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Haka kuma idan yana ɓarayin izala sai ya riƙa jin ɗan ɗariƙa baya cikin waɗanda naman su cin shi haramun ne. Da an zauna za a zagi mutum, za a yi magana mara kyau a kansa, za a faɗi dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya sifanta masu giba da shi, ba a maji. Shi kuma yana da cikin mafi girman illan zunubi, wanda yake shi ma zunubi ne a zaman kansa, wanda ya fi zunubi zama zunubi, kuma yana a cikin alamomin taɓewa da ƙiƙashewar zuciya, mutum ya tashabbuzi da saɓan Allah har ya zama baya jin girman saɓan Allah, wato ya zama ya raina, baya ganin wannan a matsayin wani laifi. Inda za su zo suna magana akan wani wanda yake ba ɗan aƙidansu ba, ba ɗan ƙungiyarsu ba, da wani zai ce masu su bari, sai su ga kaman ma wato ya zo da wani bakon abu, saboda tsananin tashabbusinsu da wannan barna. To wannan yana cikin manyan cututtukan da dole a yi ƙoƙari a magance zuciya daga shi. Sannan abu na gaba, Ya ce yana daga ciki mutane mai yin irin wannan yana da tsarkake kansa, ganin cewa ai shi shi yake kan gaskiya, shi shine na Allah, abokin hiwar ɗinsa shi yana kan ɓata, shi shine yake kan daidai, shi shine yake kan shari'a, abokin hiwar ɗinsa yana kan ɓata. In za mu karanta tarihin magabata wanda suka nuna mana darussa masu girma a faɗin zuciya a cikin matsalolin tattaunawa da hiwar na ilimi da munazara a tsakanin malamai, za mu ga faɗin zuciyarsu da rashin tsarkake kansu da rashin ganin fifikonsu akan abokan tattaunawansu, darussa na ɗauka masu girma. A daga ciki ya ce akwai a farin ciki da abin da zai munanta ma hasminsu. Kullum suna murna su ji wani abu na cutuwa ya faru da wannan hasmin nasu. Wannan kuma ya saba da sifofin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: almuslimu akhul muslimi, almuslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, da makamantan waɗannan hadisan wanda muke karantar da yara ƙanana, amma ba mu ɗauke su wajibi ne mu a kanmu su zama mana ɗabi'a, su zama mana halayenmu ba. Mun ɗauka kawai iyakanmu da su mu riƙa karantawa da baki, amma ba su zama mana aiki, su zama mana halaye ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan a gaba ya ce daga ciki akwai munafunci. Idan zai haɗu da wannan abokin husuman nashi ya bayyana masa soyayya, akaramakalla, akaramakalla, ana girmamawa, da an koma gefe kuma a kama zagin mutum, wal iyadu billahi. Wannan yana daga cikin mafi munin cututtukan irin wannan husuma ɗin. Ko da yake ba a ko da yaushe ana nufin cewa in an gamu ne a juya baya a juya baya ba, a'a, abin da ake nufi a yi mu'amala da mutane zahiri kada ya saba da batini. Abin da yake a bayyane ya zama shine yake ka girmama mutum, musamman ka sami mutum cikin jama'ansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu wani lokaci zai yiwu ka girmama mutum saboda wani dalili, wannan ba laifi ba ne, kaman hadisin bisa akul ashirati wanda muka sani. Amma dai a kada ya zama girmamawa ne a babin munafunci, kana girmama shi a fili, kana kaddara shi, amma ka koma baya kana yankan watan saran kafafunsa ta baya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abu na ƙarshe ya ce akwai riya. Yana wannan daga cikin cututtukan da wannan munazara da mujadala da muhawara yake haifarwa, yana haifar da riya. Kullum yana son ya za a yi a ji su, ya za a yi, ko da magana suke yi ma da shi da abokin maganansa a babin tattaunawa, yana ƙoƙari ya zai yi in yana da wata dabara da zai rikodin magana ya ba tare da sanin abokin tattaunawansa ba, ya je ya yada. Kila ma yanzu ya zama wani al'ada, ya zama tada na jama'a, waya ma in za su yi da mutane suna ƙoƙarin rikodin wannan wayan don su bi su yada wannan abubuwan da suka yi a cikin sirri, wanda wannan yana cikin manyan sifofin munafukai. Babu laifi idan kana son ka yi magana da mutum, ka yi recording, ka nemi izininsa: ina son in recording wannan magana kuma zan jiyar da wane da wane. Amma ya zama mutum yana ɓoye abin saurara, da ya zo zai shiga gidan mutum za su yi magana yana ƙoƙarin ɓoye, ko da ya kira mutum a waya yana ƙoƙarin ya recording, wanda yake kuma kila shi wancan yana cikin sakin jikinsa, bai zaton abubuwan da za su faru ko abubuwan da za ka faɗi, ya faɗi wasu abubuwa, mutum yana ƙoƙarin yadda zai yaɗa don ya ɓatanci ga mutane. Wannan duka yana da cikin sifofin munafunci. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Al-Imam al-Ghazali ya ce waɗannan sifofin ba wai kawai sun takaitu ne a kan masu hiwar ko masu mujadala ko makamantan wannan ba, a'a, za su iya ƙunsan ma dukkan rayuwa, dukkan fannonin ilimi. Waɗannan sifofin dukkan mu'amala na tsakanin mutum da mutum to suna iya shiga a dukkan nau'o'in ilimi, suna iya shiga dukkan nau'o'in mu'amalan mutane da ƴan uwansu suna iya shiga. Sai mu iya ƙoƙari mu kiyaye. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.